Alhamdulillah. Kullum ina alfahari da irin ni'imar da Allah ya yi. Kuma ba abin da na fi jin daɗi a cikin raina irin yadda Allah ya taimake ni har na sauke nauyin da yake kaina na. Yanzu ba abin da ya rage min ƙwaya ɗaya sai in ga na aure da ku.
Ai wannan kuma sai na shirya.
Kar ki manta fa a gaban yayanki.
A'a, kuma dan ina gaban 'ya'yana sai in kasa faɗin abin da ke zuciyata? A'a. Ai wallahi bakin da ya zo a tsage ba hudar wanzami ba, ba a isa hana shi magana ba.
Umma kenan.
An ba haƙuri ake da su.
Allah so.
Hadiza kenan. Kina nan dai da halinki.
Hajiya kenan. Ba haka ba ne Hajiya. Duk mutumin da bai tsaya inda Allah ajiye shi ba, to yana tare da ɓacin rai.
Hakwa.
A kullum ƙoƙari nake na ga na daidaita dantsena da ƙwanjina, amma sun ƙi daidaituwa.
Haka ne Hadiza. In dai ko amincin da ke tsakaninmu gaskiya ne, bai kamata mu yi wa zukatanmu ƙofofi guda biyu ba.
A Hajiya, saboda me kika faɗa haka?
Hadiza kenan. Na ga kina nema ne ki walwala wani alƙawari da muka ɗauka tun muna yara.
Ba komai.
Shi kenan, Allah ya sa a yi da mu. Na ji daɗi. Allah ya sa a yi da mu.
Ki sani zamanin yanzu ba zamani ne irin na da namu ba, zamanin nanaye. Yanzu zamanin suriyal ake ciki. Abin da zan faɗa miki shine duk wanda ya zo wajen ki zance, abu na farko da zaki fara duba a tare da shi shine karin hularsa. Sannan kuma ki duba ki hanga ki hango ki ga da me ya zo, idan da kafa ne ya koma.
Amma sai na ga abban ba shi da mota ko?
Ya zaki min haka? Idan babanku ba shi da mota, amma yayanku yana da mota ko? Kin ga shashashen wafi? Ana nuna miki inda za ki huta ki je ki ji daɗi sai ki tsaya gidan wahala? Idan baki ɗauki maganganun da na gaya miki ba, kin nuna ke ba jini na bace. Shashashar banza. Shi kenan mun shi kenan tun daga farko har ƙarshe mu ƙare rayuwar mu haka?
Ni bari in ja balas tana.
To ni barin tsaya daga nan.
Sannan ku da zuwa. Ku zo ku zauna mana ɗan mace.
Ka ji ta kamar da gaske.
A kaga kaga ba za ku zo ku takura ƴar uwata ba a ga mun ganta haka za ku zo ku takura mu ko?
Wai za mu takura miki?
Ni na isa na faɗa.
Au, to bale nake nan zaki. Wato ke mai saurayi, ke ga mai saurayi ko?
Ke wallahi kin cika matsala. Ya za a yi ana haraha da abu kuma za ki mai da abu a faɗa.
Amina, wato ni idan na dara guri kenan burkita guri nake yi. Ha? To, Amina, ta sami na hostel ni kin ga tafiya ta.
To malama ya kike kin ji.
To, sai an jima mun gode. Ba komai.
Ba mamaki.
Wallahi kuma tana da kirki kawai da yanayin karatu ne, kun san yanayin makaranta.
To mu za ta gwada boko?
A to. A haƙuri fa muka fita.
Yaya na kace zaka zo shekaran jiya kuma baka zo ba.
Oh, da Allah ke mun uzuri. Wallahi wani dan wata matsala ya ta matsala ce kawai ta tsayar da ni.
Kai dai ka ce Hajiya ka kai asibiti.
To ai wannan ma uzuri ne, baka ja ci ai ma uzuri ba?
Sosai. Wato na haɗe mun kai kenan. Ko? Shikenan ni ma zan gaggauta yin budurwar nan kwanan nan.
To shikenan duk aka kashe zance na baka Lami.
Shikenan
Wa?
Lami ƙawata.
Ni. Wala ki riƙe abinki.
A ba zan iya ba wallahi.
A ba halinta ba ne wallahi, za ta daina.
Wannan masifa ba ta masifa take yanzu.
A'a, ba halinta ba ne, yanzu za ta daina, kawai dai tension ne mata yawa.
Gani in dai bayan nan zaki akwai wata kawai Rashida.
Rashida, haba da Allah. Ta kuma yanzu kan ai to kuma gwara Lami da Rashida, Rashida ta fi rashin kunya.
Ka dai zaɓi ɗaya. Da Allah ka dai zaɓi ɗaya, ka daina ruwan ido.
Ai Lami. Kurke dai tana nan ba na ce Lami da
Yau dai ka hana ni in je in gano 'yata. Ba fa ka raba da ita ba ne. Ba biyar za a ka canja mata wata uwar. Ni din dai ni ce. Ba wata ba wallahi.
Da abin da za ki faɗa, ki faɗa. Ta ce dai ba za ki ba.
Wallahi ban ga dama fita ba ne.
To ai ba fa mari na sa miki ba, kuma ba sasai na sa na ɗaure ki ba. Kar ki manta ba a tudu kike ba. Idan hanyar fita ce ba sani ba, ai ga hanya nan.
Haka kawai? Dan dai ka gani ina da haƙuri ba mai magana ba ce ni.
Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi
raji'un. A kanka. Wallahi. Haka kawai? Shiru shiru ba tsoro ba ne. Wallahi. Allah ya haɗa ka da mata da za ta taimaka bala'i cikin gidanka. Muku dariya.
Taɓa mini nan. Taɓa mini nan.
Wannan barkono ne ko menene?
Buhun barkonon na zazzage.
Wa ce ku zazzage?
Na ga yayi ƙura ne. Kun gama ko? Kana sha'aninka.
Abin da kake so.
Wa ya gaya maka mun gama?
Kai Sani, ko shi zai kwashi kayan ya gama.
Kun ishe ni haka nan.
Ashe. Ai ba mu sani ba hajiya.
Zan fa kore ku daga gidan nan.
Idan da fento da garatuti kenan.
Ku je ya isa.
Da girman kujerar hajiya.
Kana sha'aninka.
Na abin da kake so. Da jadarar hajiya.
Yanzu haka yaran nan shashashin yara kike cewa in nayi aure zan zama tare da sa gida? Eh?
Ai ko akwai aiki. Mahmud, sai dai shigantaka.
To ai wannan hauka ne ai. Wannan ai sai dai ke da kika saba zama da su, sai dai su zama tare da ke a nan. Amma ba za su je can sabon gidana ba, gaskiya ba zan tafi da su ba.
Yanzu ba za ku kwashe su kenan ba?
Gaskiya ne ba zan tafi da su ba. Sai dai iyalin ki da za mu.
Salamu alaikum.
Ah, amma alaikum salam. Malama Bintu. Ina wuni?
Ka ga malam. Da wace irin mota ka zo? Don ni ban ga alama wata mota a ƙofar gidanmu.
A ba ki ga motar da na zo da ita ba ne?
Da na gani zan ma magana?
Ha ba Bintu. Akwai wata sabuwar mota da aka yi, wato sai ya da irin wace ubanki yake ha?
Allah. Wulaƙanci, ka zo har ƙofar gidanmu, ka zo ka ce za ka gwaba mun magana?
To da miki ƙarya fa.
Banza matsiyaci, irin motar ma da za ka siya ka kasa siya, ka zo mu wani ƙato ƙato da ƙaton ciki ka ce za ka gaya mun magana, ai matsayin ka ma.
Ni ne matsiyacin?
Amina, idan har za ki sake takunki, sake takunki. In ba haka ba sai a baki a tasha. Taɓi jan. Ni yaushe ne idan wannan saurayin?
Haba Lami, amma Lami banda abinki a wannan marar ko na Nigerian wax mutum ya siya maka ai ya maka ƙoƙari balantana les ɗin 25,000 ki duba fa.
Kin ɗaure masa gindi kenan. Kin ɗaure masa gindi kenan. Wato kina nufin kenan wani abin da ya miki ya burge ki kenan.
Ba haka ba.
Sa za ki go? To ki sa mu gani.
Kin ga tsaya to a raka ki mana.
A'a ni bashi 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 ba na son rake.
Ke zo nan Amina. Amina. Wannan ƙawa bata dace da ke ba. Ki canja wata.
Hajiya Lami tana da kirki wallahi.
Tana da kirki. Shi kenan, a juri zuwa rafi. Wata ran a fasa tulu.
To menene wannan? In ba bakin ciki ba. Wato yana yin bakin ciki da kada in je gidanta in samu wani abu ko?
Umma kenan. Baki fahimce shi ba ne. Ni ne namiji, ni nake da iko a gidana. Amma ita Aisha aure take, a ƙarƙashin wani take.
Oho. Wato dai kana goyon bayan su kawai. Kai namiji, shi ma namiji ko?
Umma, ba haka ba ne.
Dan rufe min baki.
Umma kenan.
Gaskiya ba yarinya ke da girma kike ƙara yi. Ya kamata ki samu miji ki aure.
Ni fa ban fahimce ki ba.
Abin da nake nufi shine tun kafin tauraron ƙuruciya ki ta disa shi, ya kamata ki aure.
Ni fa har yanzu ban ga wanda ya min ba.
Ta. Kada ki nema kanki zaɓi, ki nemi zaɓin Allah.
Wallahi. To ni dai ta ƙarshe shawara zama ko? Kar ka saki. Ka saki ka ce za ka ci buri a wannan bikin. Duk abin da za a yi, a yi shi saffa-saffa.
To man na kai Sanusi. Lokacin nan ai yi shi. Wallahi.
Ka assasa wani asasi ne da za ka gina rayuwarka da ta zuri'a ka kai. Ka fahimta?
Amma kuma
Ba na son togaciya.
Shi kenan. An ban ma kuma ya hannunka. Yawwa, Allah ya kaga shi kenan.
Allah ya samu dace.
Amin.
Abin da zan gaya ki shi ne. Kin ga idan bikin nan ya tashi duk abin da muke so dole a yi mana. Saboda idan muka samu felo a cikin bikin nan, ni ko kara kanmu. Kan mi ko kara kowa da kanmu za mu kuka.
Haba Lami, me yasa ke irin wannan ne dan Allah komai a yi shi cikin sannu. Ai komai a hankali ma na da daɗi.
Okay. Okay, kin tsaya masa kenan.
Ba haka ba ne amma kin san yanayin abun ko?
To Amina, mu abin da muke so shi za a yi. Saboda mu ba za mu ji kunya ba.
Salamu alaikum.
Sannan ku.
Kana sha'aninka. Kana abin da kake so.
Lafiya kai.
Tana tambaya lafiya.
Ba tare muke ba. Lafiya.
To lafiya, ya aka yi? In ji
Mahmud.
to a ce mai na gode Allah ya saka da alheri Allah ya ƙara arziki.
Kana sha'aninka.
Kana abin da kake so. Lafiyar kenan.
Lafiyar kenan.
To ku gaida gida.
To mun gode. Mun fa gode. Mun kuma mun gode.
Yanzu ki Amina ban da rashin tunani wannan ɗan abin zai kawo miki? Ke da ƙiƙiyar ina ce ni ne wai. Dan wani abin zai kawo miki sai bai san kanki ba, bai san darajar mata ba.
Haba Lami. To me yake so ki ɗauki duniya? Duniya kanta nawa take ballanta abin da ya wuce tana.
Wanda daga shawara ko? Daga shawara.
Gaskiya ni wallahi na gode Allah ya saka da alheri.
Allah ba ki Allah sa miki baki.
Wannan rayuwa haba. Wai kin me yake so dan Allah ki dinga ɗaukan mutane. Ki dinga.
Haba Binta, ai bai kamace ki ba. A ce faɗan yau daban na gobe daban kamar ba ke ba. Ya kamata duk abin da aka faɗa miki, kunnen ki ya ji, zuciyarki ta riƙe. Ki bar wannan abin ko ki yi abin da aka ce ki. Kin gane?
Idan Allah malam tambaye ka. Shin me yarinyar nan taimako a gidan nan ne? Kun bi kun sa mata ido. Kun sa mata ido a gidan nan kun hana ta yi ƙiba. Sai ka ce ba ya auta ba. Ke? Tashi ki je ki kwanta ki bacci.
Ke kuma zuwa.
Au. Kunya zaki bani?
Ki haƙuri. Wanda nake roƙonki shine ki mai da hankali ki nutsu. Gurbin da ake koya miki saƙa da kyakkyawan zare daban. Inda ake koya miki saƙa da mummunan zare daban. Kada ki yadda ki mai da hankalinki gurin saƙa da mummunan zare. Kin gane? A'a. Bai kamata ki kwanta yanzu ba, ki yi alwala. Ki sallah ki roƙi Allah. Kin gane?
Ina horon ku da ku dinga yawan sa tsoron Allah a cikin zukatanku.
To umma.
Kada ku biye wa zukatanku. Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah amsa al'amuranmu.
Amin. Amin.
Bari in ce ko?
Mun gode. Kana sha'aninka.
Meme kana inda kake so. Ai gishiri kuwa.
Yaji yaji.
Akwai gishiri kenan. Za ka ƙara ne? To ƙara mana.
Ga Hajjaju nan.
Me nake gani? Me zan gani ko me nake gani?
Awa ƙwaya biyu ne suka fita za su tafi yawo. Shine muka tsasa bakin gate, shine na kamo ɗaya mu biyu ne a ɗaya suna can suna tsere bakin gate.
Me wannan?
Da na manta ban gaya miki ba, tun jiya buhun ne yake mura.
Mura, za ka ga mura.
Kana sha'aninka.
Kana abin da kake so. Me amfanin ajiye kuma a nan? Fito, fito mu je, fito. Me amfanin ajiye ku? Sata.
Kana sha'aninka.
Kana inda kake so. Ya ki haƙuri hajiya. Amma kuma ba.
Wallahi ke dai kunnen kashi gare ki. Har yaushe kina da miji kamar wannan a ce kina zaune baki da mota taki ta kanki.
Ni ce na ce ba na.
Kika ce ba kya so?
Ai ni shi na aura ba abin hannun shi ba, ba mota na aura.
Eh lalle ina jin dai ke kam kin rako mata duniya ne.
Shanga koko sai da sinasir ne, adakawan shan koko, ga adakawan shan koko. Adakawan shan koko.
Sha'awa ba na wasa, bege na shuka buƙatar ki, karki wasa, haske na ban adadin ƙauna. Talakawa na kuka, ai talakawa na kuka bana bai.
Soyayya san ka nake sha'awa, ba na wasa, bege na shuka buƙatar ka, kar kai wasa, haske na ban adadin ƙauna. Talakawa na kuka, ga talakawa na kuka bana
Allah sarkin abin bege, ba a yi wasa roƙon auren fajallala, ba ma wasa tabbatar mana roƙo jallala. Talakawa na kuka yau, talakawa na kuka bana bai.
Shan koko sai da sinasir ne, adakawan shan koko ga adakawan shan koko bana bai. Allah sarkin abin bege, ba a wasa roƙon auren fa jallalla, ba ma wasa tabbatar mana roƙo jallalla. Talakawa na kuka, yau talakawa na kuka bana bai. Shan koko sai da sinasir ne, adakawan shan koko ga adakawan shan koko bana bai.
Taimake ni kar da kilamunta, karki wasa aure na zambi muradina, ba na kosa zance na ni fashe keke ne. Talakawa na kuka yau, talakawa na kuka bana bai. Shanga koko sai da sinasir ne, adakawan shan koko ga adakawan shan koko bana bai.
Shanga koko sai da sinasir ne,
Adakawan shan koko.
Ga adakawan shan koko bana bai. Shan koko sai da sinasir ne, adakawan shan koko ga adakawan shan koko bana bai.
To alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Mahmud, kai da Amina, burin ku ya cika. To gaskiya zan gargaɗe ku da abu ɗaya. A duk al'amuran ku, ku riƙa sa tsoron Allah a ciki. Kuma yadda kuma da ƙarshe zan roƙi Allah ya bar ku tare. Sa'an nan kuma ina roƙon Allah ya kawo
To ni me zan ci? Ni ban da wani abu da zan iya cewa. Ba dai suna son junansu ba? Ba shi kenan ai.
Mun gode. To, ga lafiya.
Lami ki gaida gida. Ana huta gajiya. Ƙara
Sannu za ki tukunna. To a
Zuwa ina zuwa ne?
Wallahi gida zani.
To, me sunan ki ne?
Sunana Bintu.
Okay.
Kaifa?
Sunana Sunusi.
Okay, sannu.
Ina gidan ku yake?
Wallahi a can ƙasa ne. In ka je ka ce kana neman gidan Malam Bashir za a kai ka.
To, zan zo insha Allah.
Ok, sai ka zo, ina zuba ido.
To.
Na gode.
Kin san fa ni hanci na baya jure in ji wani abun da ya gamsar da ni kuma in kasa magana a kansa. Yawwa. Kin san hancin na ne baya jure in dai abu ya gamsar da shi to a. Wato yana ɗaya daga cikin ni'imomin aure. Tun aure mace da ta iya girki.
Yana ɗaya daga cikin ni'imomin aure mace ta auri namijin da ya san darajar mace.
Allah.
Kawo kawo kawo. Sannu.
Wato shi yasa annabi ya hani in mutum yana cin abinci ya riƙa magana. Wallahi tallahi. Duk abin da annabi ya ce in dai ka bi shi ka samu lafiya.
Gashi nan
In ka kauce kuma wallahi ka da masifa.
to yanzu sai a yi shiru.
A wani gum kenan. Kai abincin naki ne.
Ka ci mana.
Mutum ba zai yi haƙuri ba, kin gane?
Sai ka ƙara ƙwarewa kenan.
To ai gaskiya ba ya zan ya wannan.
Wallahi shi ne ce ya kamata zo mu dan gaisa ko?
Eh, gaskiya kan ai an daɗe ba a haɗu ba.
Allah ya mutane gida.
Alhaji suna lafiya, sai dai Hajiya ce ta fita kuma ba su lokacin da za ta dawo ba.
Dama ina so kwana biyu irin gaya miki dama shi ne cewa
Yawwa, barka da muna lafiya.
Lafiya.
Kai ne ka aje mota a ƙofar gida?
Eh, mota ta ce ai.
Oh, haba, ni fa ne mamaki. Nace ni ban taɓa ganin motar ba. Na wuni ya sa hajiyarka, ya mutan gidanku?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Kowa lafiya?
Lafiya lau. Lafiya lau wallahi.
Madalla, ka gaishe ta da kyau da kyau.
To Allah.
Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Yawa.
Gaishe ta yawa, sannu ka dai. Yawwa.
Nace take ba tana da kirki.
Ai ba Hajiya. Ba ruwan Hajiya ai.
Malama Lami. Yau kuma sai ga ki kamar wata diran mikiya haka.
Kamar kun wallo ni ba.
Wallahi tallahi. To ya garin?
Lafiya lau.
Ya gida? Ya jin daɗi?
Lafiya lau.
‘Yan mata.
A? Amina kenan. Wato kin fita daga tsawon 'yan mata kenan kin koma mata aure.
Ya gida? A'a, ni kuma ba shi kuma zaki dinga haɗa mata aure kuma da ‘yan mata. Ai kuma shi kenan. Kuma gashi wallahi kin yi sa'a yanzu yanzu nan mai gidan ya fita.
Dama Amina ba so da kina tar da shi ba.
Saboda me?
Amina, abin da ke so na gaya miki shine ki sani fa ajin ki yafi ajin wannan mutum.
Wani mutum?
Shi mijin naki. Amina, ki duba ajin wannan mutumin, ki duba ajin, kina ganin mutum zubin sawa zubin barkiloli.
Tsaya, tsaya, tsaya. Idan zuwa kika yi mu gaisa mu gaisa ki tafi. Idan kuma zuwa kika ki ci mu mutunci gaskiya to ni ba zan yi tolerate wannan ba. Kin gane ko? Mijina ina son mijina. Kuma kowa ya kalli mijina ya san ya cika namiji wanda kuma kowace mace za ta so shi. Kar ki sake irin wannan.
Ki ɗau haske ba.
Ba wani haske fa da zan ɗauka.
Wallahi ki ɗau haske ba Amina. Ajin ki ya fi ajin gidan nan.
A'a, kowa mu shigo gidan nan.
Ki duba tsarin, ki duba tsarin ki. Ki ce wai ke kamar kina cikin gidan nan?
Da ya kallo ne gida ya san ina cikin rufin asiri, ke ko ba haka ma ni fa ina son mijina.
Ki kwantar da hankali, duk da abin da nake nufi Amina. Amina, ni ina ganin ni ƙawarki ce, saboda haka kin ga abin da dace ya kamata na gaya miki.
Ba zan taɓa yafewa ba.
Shi wannan mijin nan kina nan kina kare shi, baki san abin da yake yi ba can waje.
Ba komai, shi da Allah, ni dai tun da ban gani ba kuma a gida ya ba da haƙƙi.
Ya gaya ma. To ya ce dai mun san Allah baka yarinya.
To, ya yi daidai.
Kyakkyawa fara sura ne Allah ya hore mata sura.
To ba fa nan take ba kuma. Ya halin?
To gaskiya ka san na gaya ma yanzu muka haɗu, saboda haka ni ban bincika tukuna na gani.
To ai ya kamata zuciyar ita ce abun dubawa. Ba wai surar ko wani kyau ba, ka gane? Don na san ka baka da dama.
Ai ina sa rai yadda sura take haka zuciya take in Allah ya yarda.
To, shikenan ba wani abu. Allah dai sanya alheri.
Amin amin. To
Ka buɗe wuta kenan baka sa baka baya.
ni zan ga tayi ya ban baya irin wannan ke ba da na ga kai kwana biyu.
To? Ah?
To sai an jima.
Okay, shikenan, see you. Thank you.
Ki sani baki da wanda ya fi shi. Ki yi ƙoƙarin kyautata masa ta kowace hanya. Ki zamto mai tattalin duk abin da ya baki. Kar ki zamto mai renuwa. Kar ki zamto mai sa ido akan dukiyarsa. Hakan shi yake kunyatar da shi ɗan.
To Umma.
Muna kallon ki, muna kallon ki. Kwantar da hankali. Kwantar da hankalinki, miƙe tsaye. Kalli wajen bishiyar nan. Jiyo nan. Tuɓe takalmanki ki zauna. Wace ki koma can? Da daga nan. Da daga nan. Ki zauna aka ce. Me ya kawo ki?
Boka dama buƙata ta burina so nake hankalinsa da ya karkato kaina in zama na ba wacce yake gani sai.
In dai za ki biya, shi kenan. Za a yi miki aiki.
Boka ba wani abu. In dai buƙata ta ta biya burina in cika a yi. Ba wani abu ba ne.
Kai. Ɗau sawunki. Bi hagu.
Kada ki waiwayo.
Lami,
Na'am baba.
kin ga karatu? Ba abin da ya fi karatu daraja. Kuma iyayenka ba dukiya su mutu su bar maka ita shine ba, a'a, su baka ilimi. Ilimi ga ya mace abu ne muhimmi. Musamman idan aka duba rayuwarta da mijinta, in ba ilimi ba za ta ji daɗin rayuwa ba. Rayuwarta da 'ya'yanta in ba ilimi ba za ta ji daɗin rayuwa ba. Rayuwarta da iyayenta in ba ilimi ba za ta ji daɗin rayuwa ba. Dukkan suna da amfani. Saboda kin san dai mahaifinki yayana ne.
Yanda ya kawo ki nan karatu na university, bai kamata ki koma gida da wani mummunan hali ba. Wajibi ne ki riƙe karatu kuma ki riƙe mutunci na da mutuncinki. Da kin dawo daga makaranta ki zauna, kuma gaskiya ba na son yawace wace, kuma ba na son mutane su riƙa musallama barkatai. Saboda haka Allah ya miki albarka, ki natsu, ki san abin da kike yi. Ta shiga ciki.
Allah ya saka da alkhairi. Mahmud, Mahmud, lafiya yanzu baka je ka kwanta ba?
Ban ga dama ba.
Haba Mahmud. Kun wani laifi ne maka ai sai ka gaya mu. Dan Allah a wani abu ne maka kai haƙuri ka gafarta mu.
Ba wani laifi da ke laifi mai zaki ba ke mun komai ba. Tashi ki je ki kwanta ki yi bacci. Kar ki shiga rayuwa, kar ki takura.
Kan da takura maka.
Kina da lokacin batawa ne. Lalle.
Sunusi, duk wani abu da ya shafi aure matsawar ba wanda shari'a ta ajiye ba, ba na buƙatar sa. Abinda shari'a ta ajiye shine kawai abin buƙata, ban ɗora ma komai ba. Abu na gaba kuma, duk wani abun da kake ganin za ka yi to ka yi ne don gadar kanka ga ita yarinyar ko wata surukarka ko wani abu wani daban, amma dan kankin kanka. Abu na ƙarshe, ina so in ja hankalinka ka sani cewa rayuwar jama'a gaba ɗaya akwai amana a tsakanin kowa da kowa. Da haka wannan matar ka ce, akwai amana mai ƙarfi a tsakaninku. Ka kula da amana, ka kuma yi haƙuri.
To baba, insha Allah zan yi, in Allah ya yarda.
Kula amana.
Ni zan koma.
Na gode, je ka abinka, je ka abinka. Allah ya ba albarka. Allah ya ba albarka.
Ko yara da za ka ga suna wasan 'yan tsana, sai ka ga an yi wa 'yan tsanan nan lefe. Balle tana ɗan mutum. Yarinya da gatanta da komai, amma ce za a kulle ta a cikin buhun algarara a kai wa miji. Haba, wannan ai ba martaba ba ce.
Umma, kwantar da hankalinki. Tun da ya riga ya yanke, ai babu wanda sai canza masa ra'ayinsa.
Ai ba yarsa ba ce shi kaɗai. Yadda yake jin yana da iko da ita, ni ma ina da iko da ita. Idan kuma ko da yake bakin kuma dai ɗaya.
Umma, ba haka ba ne, ai abin da bai saba addinin musulunci.
Dan da gafara can, sha sha sha.
Taɓi lallai gidan yana kunshe da manyan baki. Wala kamar a mafarki.
Ni abin mafarki a ciki.
To sha lemu.
To, na gode. Wato wata matsala ce ta kawo ni wajenki.
To Allah sai ba matsala ba saɓani ka samu da matar taka ba.
Ko kaɗan.
Sai dai zuciyata ta kasa jurewa rashin ki kusa da ita.
Ban gane ba.
Lami, ina son ki.
To, matar ta fa.
Matata? Ai matata matsayinta daban a wajena. Sannan matsayinki daban a wajena. Ya kamata ki gane wannan.
To, Mahmud zan. Mahmud, abin da nake so na gaya maka. Ina son matsayina ya fi na matarka daga yau ɗin nan.
An yi an gama. Haba Lami. Ai ba wani abin da zaki so ni in miki a cewa na kasa shi. Wallahi babu shi.
Gaskiya na yi farin ciki da wannan ziyara da kuka kawo mu.
Eh, haka ne wallahi, ka san irin wannan ziyara tana ƙara danƙon zumunci.
Gaskiya. To, tashi shi ciki. Ina so an karar da kai wani abu. San zama da mata sai haƙuri. Dole ne ka tirsasa zuciyarka. Ka sani za ka shiga wata sabuwar rayuwa wadda ta sha bamban da ta baya. Dole ne ka zama tamkar malami da ɗalibansa. Ka san baya gajiya da yin bita.
Haka ne. Kuma insha Allah zan yi aiki da shawarar da ka gaya min. Domin ni ma akai akai haka ina ɗan yi mata gargaɗi. Ka san zamantakewa yau da kullum.
Gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
Yana da kyau dole sai ana musu nasiha.
Haba Mahmud, lafiya ka kai dare haka?
Lafiya kalau sai mai ina ruwanki? Ina ruwanki da inda na je? Haka kawai kira mutane waje. Shashar banza shashar waje.
Bintu, kamar yadda kika sani, kuma in ce yanzu mun zama ɗaya ni da ke. Kin fahimta? Sa'annan kuma kamar yadda kika ji na yi addu'a akan Allah ya haɗa mu, ya haɗa kanmu. To fa gaskiya wannan ba zai yiwu ba sai da gudunmawar mu biyun gaba ɗaya. Ke daga naki ɓangaren akwai abubuwa irin na sheɗana da mata sukan yi wani lokaci. To sai kin yi ƙoƙari kin guje wa irin wannan abubuwa. Kin fahimta? Ni kuma na yi alƙawari duk wani abu da ya kama na haƙƙinki insha Allah zan yi miki shi, ba zan yi miki ƙeta akan haka ba. Kin fahimta ko? Kina da wata magana?
Sai dai in ce na gode.
Yawa, hai. Ɗan hula ta shiga ciki Allah, a yanzu gajiya nake ji. Kin san al'amuran biki?
Ok, har za ka shiga ciki?
Wallahi.
Ta ce.
Yawa. Sai kin shigo kenan.
Sai na shigo.
Ai. Wallahi duk jikina ciwo yake.
Komai kake damu. Ki bari ni zan yi maganin abu. Kin ji ko?
Yi haƙuri. Mebelu! Sani! Ha! Sani!
Hana jadira hajiya.
Ina ku shiga haka?
Muna kicin ne muna ɗan gyare-gyare.
To, ku zo ku raka Amina. Ku zo.
Mukulli fa.
A'a, ba kai ka wanke motar ba?
Ko ka bashi ban ɗaki ne? Mubinu,
Muhammad Sani.
Kana sha'aninka.
Kana abin da kake so. Hajiya, sai mun dawo.
Ku gaida gida. Maza ku kai ta. Mahmud, Mahmud,